Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2022 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin Ramadan. Amma kafin mu ci gaba da bayani, zan karanta tambaya guda ɗaya. Wani bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum malam, shin akwai maita? Domin so da dama sai mutum ya je neman aure, sai a ce yarinyar mai ya ce ko shi a ce maye ne." A ƙa'idar addini ba maita, sai dai kambun baka. Ba maita. In dai wani abu mai kama da maita to tsafi shi ne, kuma irin abin da ba karanta a cikin wannan, amma ba wani mutum da ake halitta saboda abu ne maye, ba wannan. Muna gane ha? Sai dai wani abu na tsafi. To kaga wannan kuma sai mutum ya yi sihiri ko ya yi tsafi sannan yake samun irin wannan damar. Amma akwai kambun baka. Kambun baka me shi bai san yana da shi ba, kuma a lokacin da kambun baka zai tashi bai san zai tashi ba. Wannan kuma yana faruwa idan ka ga wani abu mai kyau sai ka yaba shi. To ana son idan ka yaba shi to ka mai addu'a ta albarka, ka ce Allah ya mai albarka, Allah ya sanya mai albarka, barakallahu fi. Muna gane ha? In ga abin da ya yi kyau bayan ka yaba sai ka ce Allah ya masa albarka. Wannan shi ne ke maganin karya kambun baka. Muna gane ha? Wannan shi ne yake yin maganin wato karya kambun baka. Ina jin akwai hadisin Sahal ibn Hunayf. Wata rana yana wanka, wani sahabi ya gan shi ya yaba, nan take sai ya faɗi. Muna gane ha? Da aka wani mutum ya zo neman aure kai a cikin maye. Wannan shaidanu ne a cikin mutane suke zuwa suke yaɗa irin waɗannan maganganu, amma akwai kambun baka. Wanda daga cikin malamai suna cewa saboda tsoron kambun baka, annabi Yaƙub ya hana ‘ya'yansa su shiga garin Misra a tare, saboda an ce dogaye ne farare kyawawa, da haka ana ganin su za su ɗebe, ma'ana za su yi attracting mutane ta yadda ƙila wani ya yaba wani abin ya fito. Shi sa ya ce musu kada ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, sai ya ce wa dukhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban, ba za ma ga ku a tare ba, balle har kambun baka mai kambun baka ya tasiri a kan kuna fatan mun gane. Amma maganar bayi babu wannan, sai dai kambun baka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka kaga abu kai ba shi, to abin da ya kamata kai masa shine kai masa addu'a da albarka. Jiya mun karanta ayar wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. To kuma yau ma ita ne za mu karanta da muna da ƙarin bayani akan abin da ya shafi sihiri. Yanzu ma na zai karanta mana ita insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن كانوا يعلمون.
Na idan ma kalli yadda muka fassara wannan aya a jiya da dukkan irin fassara da malamai suke mata. Akwai fassara da za ka taho ka fassara ayar tun daga farkon ta har ƙarshen ta, babu wani abu da ake kira at-taqdim wa ta'khir. Sannan akwai fassara ta biyu, fassarar da al-Imam Ibn Jarir al-Tabari yayi da irin su Imam al-Qurtubi, wanda ake samar da at-taqdim wa ta'khir kamar yadda ne bayani a jiya. To wannan ayar mun kalle ta a matsayin ta na ayar da take magana akan sihiri. Wannan yana nuna yadda addinin Musulunci wato ya tsaya ɗan akan nuna cewa sihiri ba abu ne mai kyau ba. Addinin Musulunci ya kulle dukkan wata ƙofa da take kai mutum zuwa ga yin sihiri. Abu na farko ne, addinin Musulunci ya haramta koyansa, duk da an samu wasu kaɗan daga cikin malamai da suka ce za a iya koya wato don a kawar da mutane da gare shi. Amma gaskiya da yawa daga cikin malamai sun ce baya halatta a koyi sihiri ko wace irin fuska. Sannan haramun ne koyar da sihiri, haramun ne koyar da sihiri, haramun ne yin mu'amala da sihiri, ko ka kira shi da tsafi ko ka kira shi da asiri, to duk wannan haramun ne. Me yasa aka hana? Saboda cutar wanda yake yi a ɓangaren imani da ɓangaren rayuwa. Sannan kuma za wani abu ne da yake cutar da mutane ta fuskar kwakwalensu. Dan duk mutumin da ya saba da asiri da sihiri, za a ga tunaninsa ba tunani ba ne mai kyau. Kullum shi abin da zai tunani shi ne asiri ko sihiri shi ne zai biya mai buƙata. Baya tunanin cewa addu'a ce za ta biya mai buƙata. Baya tunanin cewa shi a matsayinsa na mumini dole wata rana ya gamu da abu mai kyau ko mara kyau. In ya gamu da mai kyau, shi ma jarabawa ce. Dan Allah ya ga me za ka aikata, za ka yi abin da ya dace da ni'imar da ya ma. Haka in wani abu mara kyau ya same ka, wannan jarabawa ce dan Allah ya ga cewa ya yi imanin ka yake. Kuma kamar yadda hadisi cikin Sunan Abi Dawud ya faɗa, idan ahabba Allahu qauman ibtalahum, idan Allah yana son mutane jarraba su yake. A shi wata dole sai ka ga wani abu wanda ba daidai ba a cikin rayuwarka. Sannan shi sihiri yana rusa abin da ake kira as-sababu wal musabbibat. Zai hana ka riko da sababi, zai hana ka kuma yarda da wanda yake sanya sababi. Wa yake sa sababi? Allah ne. Allah ne yake sa sababi ga dukkan komai. Har ma malamai suke cewa idan arada Allahu shay'an hayya asbab. Idan Allah yana nufin wani abu ya faru, duk dalilin da zai kawo wannan abu sai Allah ya tattale shi ya kawo shi. Misali yanzu idan Allah ya nufe ka da gina gida, sai ga da ba ka samun kuɗi, amma lokacin da gina gidan ya sai ga wata harkar ka ta buɗe. Yau ka samu kaza ka je ka sa a gini, gobe ka samu kaza ka sa a gini. Kila ka ɗore a haka, kila kuma kana gama gina gidan shi kenan. Shi sa za ga majority na mutane da suke gina gida, bayan sun gina gida, in ka ce su fito da kuɗin da suka gina wannan gidan ko ba su da shi. Da haka da suka zo gina gidan ne sai Allah ya tara musu sababi akan ka'idar idan arada Allahu shay'an hayya asbab. To dole ka yarda da cewa Allah ne yake sabbaba abubuwa, kuma dole sai ka yi riko da sababi. Dan Allah ne yake sabbaba abubuwa, ba za ka kwanta a gida ba yanzu ka ce kawai kana kwance a ɗakin ka, ba ka gurin zuwa gurin malami, ba ka karatu, sai ka ce bari ka haddace Qur'ani, ba zai haddace ba. Saboda shi talaki ne, sai an koya ma. Bayan ka haddace sai ka je ka karanta a gaban malami ya ma gyara, in ba haka ba sai kai barna. Haka ba za ka zo kawai kai kuɗi kana zaune a ɗaki ba tare da kayi riko da sababi, sai dai kai aiki ko sana'a, ko ka zama manomi, ko ka zama ɗan kasuwa, ko wani makamancin haka. Wannan yin noma, wannan kasuwancin, wannan aikin shine sababin. Amma wanda zai sababa kuma kai kuɗi, waye wannan? Shine Allah. Dan akwai manoma da yawa da ba su kuɗi ba, akwai 'yan kasuwa da yawa da ba su kuɗi ba, akwai ma'aikata da yawa da ba su kuɗi ba, amma kai tunda Allah ya so kai ya kaddara maka. Muna gane to shi sihiri ko tsafi da kake gani barna ce a cikinsa, kuma hanya ce da take cutar da bayan Shari'ar Allah, ya fita daga addinin Allah, ya fita daga shari'ar Allah. A larabci idan an ce asiru, daga sahara yasharu saharan ko sihiran, ma'anarsa shi ne sarfu shay'i an wajhihi. A larabci abin da ake nufi shi ne ka karkatar da abu ga yadda yake. To shi ya kira sihiri a yaren larabci. Amma a wajen malaman musulunci, to malamai sun fassara sihiri da ma'ana guda biyu. Akwai fassarar da malaman Ahlus sunna wal jama'a suka yi, akwai fassarar da malaman kuma al-mu'tazila da wasu daga cikin malamai suka yi. Ibn Qudama al-Maqdisi yake cewa abin da ake kira da sihiri ko tsafi, za ga waɗansu abubuwa ne da waɗansu karance-karance da wani kulli wanda idan an yi shi sai ga ya yi tasiri a zuciyar mutum ko ya tasiri a gangan jikin mutum. Me ake nufi da wannan? Ana yin sihiri a sa ƙiyayya tsakanin wane da wane. Kaga wannan ya yi tasiri a ina? A zuciya. Ana yin sihiri, wance ba ta son wani, amma sai je ya sihiri sai ta so shi. Kaga wannan ya yi tasiri a ina? A zuciya. Ko shi bai santa, ta gwada ta gwada bai santa, amma sai ta je ta yi asiri dan shi ya so ta. Kaga wannan ya yi tasiri a zuciya. Ko a raba ɗa da uba, ko a raba ɗa da uwa, ko a raba mata da miji, ana yin wannan ta hanyar sihiri. Ko a wurin aiki a raba mai gida da yaronsa saboda an ga yaron yana karuwa da mai gida, ko a kasuwa, duk ana yin wannan. To aka sihiri yana tasiri a zuciya, sai yana tasiri a gangan jikin mutum. Dan za a yi mutum asiri ya haukace, za a yi mutum asiri ya kama rashin lafiyar da ba a san dalilin ta ba. Kaga wannan ya yi tasiri a jiki. Da ka sai sa mutum rashin lafiya. Kai akan yi amfani da sihiri ma a kashe mutum, akan yi amfani da shi a raba mata da mijinta. Muna gane wannan? Haka malamai sai kallon tsafi ko sihiri, malaman sunna. Amma malaman mu'tazila da wasu daga cikin malamai sun ce ai shi sihiri bai da hakika, ba a ganin sa kuma bai da tasiri. Na daga cikin wanda ya faɗi wannan magana shine Fakhruddin Razi, ya faɗi wannan magana. Amma sai dai abin da Ahlus sunna wal jama'a suke akai shine zama daidai, cewa sihiri ana yin sa kuma ana ganin tasirinsa a cikin ɗan adam, ana ganin tasirinsa a cikin ɗan adam. Da haka Imam Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wasahihu anna sihra lahu haqiqatun wa bihi qata'a al-jumhur. Yace shi sihiri ko tsafi yana da haƙiƙa, haka mafi yawan malamai suka faɗa. Kai ya ce ma wa alaihi ammatul ulama, dukkan malamai akan wannan su. Imam Qurtubi a cikin tafsirinsa na Al-Jami' li Ahkamil Qur'an sai ce dhahaba Ahlus sunna ila anna sihra thabitun wa lahu haqiqa. Ahlus sunna sun tafi akan cewa sihiri tabbataccen abu ne ana yi. An ce tabbatacce ba ana nufin ya halatta a yi ba, abu ne da ana yi kuma ana ganin sa, ana ganin tasirinsa. Allah mu gane abu ne da ana yi, ana ganin sa, ana ganin tasirinsa. Wannan yasa za ga dukkan abubuwan rayuwar mutane ba su dogara da Allah, abinda mutane suka fi dogara da shi shine sihiri. Yanzu a can lokacin da zaɓe ya taho, za ga waɗansu daga cikin 'yan siyasa da ba su da yadda da Allah, ba su yadda da kullum lahumma malikal mulki ba, sai su rinka tunanin asiri ne zai ba su. To shi kuma matsalar asiri ko tsafi, idan kai za ka iya yi, kuma abin da kake so ya tabbata, in Allah na so ya ma istidraji, ma'ana in Allah na so ya ma talala, kai ta zunubi, kana tarawa, kana tarawa, kana tara, sai ka batse da zunubi, kana cikin yi, sai Allah ya kame ka, sai Allah ya kame ka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah la yumli lil-zalim hatta idha akhadahu lam yuflitu. Allah ya yi wato azzalimi talala bai saba ma Allah, har sai nan da kuma ya kama shi, to ranar wannan bawan Allah ba zai ƙwace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya a cikin suratul Hud: wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Na'am.
إن أليم شديد.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya ce kamar haka ne Ubangijin da yake kama mutane, yake kama gari, kamar haka ne yake kama gari a lokacin da suke zalunci. Ma'ana kamar yadda ya bayani a baya, yi mustalala, yi mustalala, har sai sun cika da zunubinsu, sannan kuma Allah mai sarki sai kama su. Haka Allah yake kama su. Kuma ya ce inna akhdahu alimun shadid, lalle kamun Allah alimun mai raɗaɗi ne, shadidun mai tsanani ne. Shi sa duk barnar da kana yi a bayan ƙasa, ko ta fuskar mulki, kai barnar da kaga dama, ka sace dukiyar al'umma, ka kori wanda kaga dama daga aiki, ka ɗauki wanda kaga dama, ka sace kuɗi a nan wurin, ka wulaƙanta wane, duk wannan kai ka gama, Allah ne ya ara ma lokaci. In Allah ya so tun a duniya sai ka kaskanta, in kuma Allah ya so kana cikin yin wannan zai kama kai, kai ka lahira dan yi ma hukunci a can. To da haka kaga shugaba ya fito yana cika baki lokaci shekara 4 ne ko shekara 8, daga nan magana ta riga ta wuce. Al-imam Ibn al-Qayyim yake cewa wa qad dalla qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala cewa min sharrin nafathati fil 'uqad, to yayi nuni akan cewa lalle tsafi yana, wato tsafi ko asiri yana da hakika. Tun daga shi daga sharrin mata masu tofi fil uqad, a cikin kulli, domin wani sa'in tsafi sai an yi kulle kulle, an yi tofe tofe, sannan yake iya yiwa. Sannan hadisin Aisha ma ya tabbatar da wannan. Wata rana kamar yadda yake cikin Muwatta na Imam Malik, Aisha radiyallahu anha tana da wata baiwa, sai ta ce mata za ta yanta ta zuwa wani lokaci. Ita kuma aya wannan baiwar ta Aisha, da ta ga Aisha radiyallahu anha ta ce za ta yanta ta, sai ta ga kamar lokacin ya mata tsayi, da aka sai ta je ta mata asiri. Sai daga baya a gano wannan sihirin kuma aka warware shi. Muna gane ha? To kaga wanda yana nuna eh lalle sihiri yana da hakika, yana da tasiri. Ba za ka lokaci in ga mutum yana cewa wai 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 bai yarda da shi ba, to wannan ba aqida ce ta Ahlus sunna. In an ce ka yarda da abu, ka yi imani ba ne. Yanzu misali, ka yarda akwai Obasanjo ko ba ka yarda ba? Idan ka yarda da shi ne Allah, kuma ka zama Allah kenan? Ko imani kai da shi? Ba imani kai da shi ba. Abin da yake zahiri ne ka tabbatar da cewa akwai shi. Shi ma tsafi zahiri ne yana faruwa, ka tabbatar da cewa akwai shi. Ba wai yana nuna cewa ka yarda da tsafi ko asiri ba ne. Muna gane ha? Iya daga cikin dalilin da waɗannan malamai suka dogara da shi shine wannan aya ta wata ba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Sun kafa hujja da wannan ayar akan cewa lallai sihiri yana da tasirin da ake iya gani a taɓa. Me dalili? Ai an faɗa a cikin ayar an ce fa yata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kaga yanzu a ce gashi an yi asiri, mata da miji sun rabu. Wannan kowa zai ga, wannan kuma zai gani ba, zai gani. To yana da wannan tasiri. To sannan kuma shi sihirin alamar cewa yana cutar da ɗan adam, cewa ba wanda zai iya cutar da ɗan adam da sihiri sai Allah ya so. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Shi kaga yana da hakika tun yana cutar da mutane. Muna gane? Amma su Mu'tazila sai suka ce shi sihiri bai da hakika, ba ma a ganin sa, kawai khayal ne, kawai riyawa ne. In kariya an yi an yi, in ba kariya ba ba. Haka suke faɗa. Sun ce kawai tamwihi ne da takhyili, bai da wani tasiri na ya sa mutum rashin lafiya, bai da wani tasiri ko a kulla a yi mutum wani abu. Ma'ana su ko suna kallon sihiri a matsayin rufa'i da kawai, wanda kuma rufa'ido ɗaya ne daga cikin nau'o'in sihiri da ake mutane. Muna gane? Ɗaya ne daga cikin nau'o'in sihiri. Shi sa wani bawan Allah ba Mu'tazili ana ce mai Alqadi Abdul Jabbar, Sai ce anna sihira fil haqiqa la yujibu al madar. Sihiri a zahiri bayan ya nuna cewa za a iya cutuwa da shi. Domin shi sihiri kawai riyawa ne da kuma jin cewa abu kaza ya faru. Amma an baka wannan ba, ba wani abu tare da shi. Sa Abu Mansur yake cewa kalmar bokanci ko kalmar mai sihiri, wani ya rashin lafiya, ba a yi sihiri, wani ya kaza, da kaga wannan waki ma ya tabbatar ba gaskiya ba. Waki ma ya tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne, domin wannan abu suna faruwa. A wani ai ba larabci ba ne, tarhibin marahibin halihim ga sakiri. Kai, akwai asirin da ake zagin Allah ne. Domin a ciki suna cewa Allah kafiri. Za su ce kafaru, kafarar lahu kafiru da kufara. Haka za su yi kalmar fasikanci, haka za su yi kalmar zalunci. Ka kawai da faɗi wannan kalmar kana mai imani da ita, kace kafarar lahu, wannan kafirci ne na hakika. Kace Allah ya zama kafiri ba ma dan adam ba, ka wannan kafirci ne na hakika. Akwai asirin da za a yi. Arne za a samu da biyan buƙata ya zo wurin malami da sunan malami, sai a ce ibada ta kuma masa a rubuta mai alam nashra, ka kuma da kai, ko a rubuta mai ayatul kursi, ko a rubuta mai kul huwallahu. Arne da baya sallah, an rubuta a tafin kafarsa kuma an wanke masa an bashi ya sha. Mutum wannan aljanu ake bashi, aljanu ne sai ba da sharadi. Wani aljanna ne zai ba su sai ce to sai ka rubuta ayar alqur'ani a kafa arne an wanke an sha. Wani kuma zai ce sai an yanka mai dabba iri kaza. Shi kuma yin yanka ba dan Allah ba, yin yanka domin wani Allah, to shi kuma wannan shi ma radda ne. Har makaranta mana kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
La sharika.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul ga ya musu, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da aikin hajji na ko ibada ta, wa mahyaya, ko da yankana, ko da aikin hajji na ko da yankana, wa mahyaya, da rayuwa ta gaba ɗaya, wa mamati, da mutuwa ta gaba ɗaya, lillahi rabbil alamin, tana wurin Allah ubangijin ta. Ma'ana zan yi sallah shi zan bautawa, in zan yi aikin hajji ko yanka zan yi ne dan Allah, rayuwa ta zan gudanar da ita dan Allah, mutuwa ta kuma tana ga Allah ubangijin talikai. Ba shi da abokin tarayya, ma'ana ba wani mai kaso a cikin sallah ta ko aikin hajji na ko yanka na ko rayuwa ta ko mutuwa ta sai Allah kawai. Wa bidhalika umirtu, wannan ne aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, lalle ni ne farkon musulmi a cikin wannan al'umma. To kaga ba a yanka, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsinuwa ga wanda ya yanka ba dan Allah. Duk abin da zaka yanka sai dai ka yanka shi dan Allah. Akwai nau'i na uku na sihiri da ake yin shi kuma shi ne irin sihiri na takhayyul, irin rufa'i. Wani sihiri za a ga rufa'i. Wani mutum zai fito da ₦1 ko ₦10 sai canza ta zama 1000. To karɓa gani ka tafi za ta zama 1000. Sai ka je ka yi saye 1000, mutumin ya ce ma ₦10 ka bashi. Wata rana wani bawan Allah yake gaya mana, ya ce ya je aka bashi maganin layin zana. Da aka bashi maganin layin zana sai ya ce to bari ya gwada a gida. Akwai ɗan uwan mahaifinsa yana sai da kifi. An gama soya kifi an yi komai, ya je samu wannan layin ya wurga ta baya. Ya ce a bai kifi na kaza. Aka ba shi juya zai tafi. Ya ce mai wani, ai baka ba da kuɗin ba. Kaga daga nan ya gano mutum da ke kenan. Muna gane haka? Sannan akwai nau'i na sihiri da ake yi. Abubuwa ne za a kukkulla su, sannan a yi tofi a cikinsu da manufar wani bala'i ko wata musiba ta faɗa wani. Kuma wannan shi ne aka yi wa Allah sallallahu alaihi wasallam, aka haɗa da gashin kansa. Shi sa aka ce ka nemi tsari, wa Min sharri naffathati fil 'uqad. Muna gane ba? Kamar yadda na faɗa shi ne, sihiri yana da tasiri. Ana iya yin sihiri kaga tasirinsa a fili. Wannan ne yasa Imam Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa la yunkaru anna as-sihra lahu ta'thirun fil qulubi. Ba za a taɓa inkarin cewa sihiri, tsafi yana da tasiri a zuciya ba. Saboda me? Yace bil hubbi wal bughdi, domin ana yin asiri wani ya ki wani kuma a hakan ya faru. Ko ba a yi? Ana yin asiri wani ya so wani, yana faruwa ko ba yi? To kaga shi da tasiri. Kana shiri da mahaifinka, kishiyar mahaifinka sai ta ma asiri ya tsane ka. Ana yin wannan. Kana da ubangida yana ƙaunar ka, bayan haƙƙinka na aiki kuma har wani alheri yake ma, ana ganin ka fara wasa ba, to sai ma asiri ya tsane ka. Ana yi ko ba yi? Ana yi. Ashe yana da hakika, yana da tasiri, ana ganin tasirinsa. Sihiri yana da tasiri wajen sa soyayya ko sa ƙiyayya. Shi sa asirin sa soyayya ko ƙiyayya ake kiransa attiwala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin irin wannan asiri shi ma shirka ne. Wa bi ilqa'i shurur hatta yufarriqa sahiru bayna al-mar'i wa zawjihi. Kai, matsafa sukan jefa sharri tsakanin mace da miji. Daga ƙarshe wannan asiri sai ya tasiri, mata da mijin nan su rabu. Su kansu ya sabe dalilin da yasa suka rabu. Wannan asirin da aka shi. Muna gane? Sannan da ana yin sihiri a shigar ma da ciwo jikinka. Yau ka ji nan yana ciwo, gobe nan yana ciwo, jibi nan yana ciwo. Ka kwanta a yi magani, a yi magani, a rasa yadda za a yi. Ana yin sihiri wannan. Ana yin sihiri a sama muguwar cuta kawai da mutum bai san ka. Imam Qurtubi ce dukkan wannan irin nau'i na sihirin ana ganin sa da ido. Mutane da yawa sun taɓa ganin an yi. Sannan ba wanda zai inkarin cewa hakan baya faruwa sai mutumin da yake musun gaskiya. Kullum ka ga gaskiya sai ka musa ta. Amma ba ka wannan abu da yake faruwa. Muna gane ha? Wannan abu ne da yake faruwa. Shi yasa malamai suka ce sihiri yana da gida-gida. Sihiri yana da gida-gida. Nau'i na farko na sihiri shi ne akwai sihirin da, wato akwai sihirin da ya zanto cewa yana raba tsakanin mutane. Shi ne wanda ne bayani a baya. Tsafi za a yi raba tsakanin mutane, tsakanin miji da mata, tsakanin ɗa da uba, tsakanin aboki da aboki, tsakanin mai gida da yaransa, tsakanin malami da ɗalibi. Duk ana yin wannan asirin a raba. Muna gane? To irin wannan sihirin na sanya soyayya, kamar yadda Hafiz Ibn Kathir ya faɗa, yana da cikin irin asirin da ake sai ka ga miji in ya zo gurin matar sai ga ta da mugun muni, ko matar ta zo gurin mijin, ma'ana duk wanda ya ga wani guri sai ka ganin ɗayan da mummunan kama, ko ka ga matar tana wari, ko kai ce kana wari. Duk ana yin tsafi irin wannan. In ya shigo ɗakin ta ba abin da zai ci sai wari. In ta shigo inda yake ba inda za ta ci sai wari. Kullum ta rinka ganin muninsa tana jin haushinsa. Shi ma kullum ya rinka ganin munin ta yana jin haushinta. To irin wannan tsafi shi ne al-Imam Ibn Kathir yake magana. Har ma yake cewa hada sihru min aqbah anwa lima yantiju anhu min fasad al-usr wa fashal al-hayat az-zawjiyya. Wannan sihiri mugun sihiri ne. Saboda me? Saboda abin da ake samu a cikin wannan sihirin na wato lalata iyali. Domin idan aka ce ga uwa ga uba ga ƴaƴansu, to za ku wannan gida ne na kwanciyar hankali. Amma duk gidan da aka zo aka ce ai wannan yaran guda uku, guda huɗu, guda biyar, uwarsu ba ta gidan, to tashin hankali ya shigo gidan. Idan uban mai son ƴaƴa ne, daga nan zai fara Hausa ne, ya auro nan ta takura yaran nan, ya sake ta, Ya aure wanda ta takura wa ƴaƴan nan ya sake ta. Wasu ƴaƴan kuma ba takura musu matar take ba, amma sun da sun san babu su ta bar gidan, su ma sai sun mata makirci sai ta bar gidan. Me ya jawo wancan asirin da aka yi aka raba wannan uwar da ƴaƴansu da gidan mijinta? To akwai sihiri da ake sa mutum boka, a yi ma sihiri ka zama mahaukaci. Muna gane? Akwai sihirin da za a sama rashin lafiya. A rasa ya za a yi da wannan rashin lafiyar taka. Kamar irin sihirin da na faɗa cewa yana nan a cikin Muwatta na Imam Malik, cewa Aisha radiyallahu anha ta taɓa cewa baiwarta za ta yanta ta. Muna gane ha? Amma za ta yanta ta ne, ta ce bayan ta rasu. Mudabbara ce. Kun san bayan da ake yantawa akwai bawa mukatab, akwai bawa mudabbar. Mukatab shine wanda za a sa mai fansa, ce kawo min 50,000 ka zama ɗa. Da aka yi samu 10 ya kawo, ya samu 5 ya kawo, ya samu kaza ya kawo. To kaga wannan yana daga cikin mutanen da Allah ya ce thalathatun haqqun 'ala Allahi 'awnuhum. Hadisin da ke cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, cewa mutane uku Allah ya alƙawarin zai taimake su. Na ɗaya, annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure dan ya kame kada ya zina, Allah zai taimake shi. Shi sa za ka ga lokacin da mutum zai aure fakiri ne, dan siriri da wani, amma bayan ya aure ka dawo shekara 10 sai da shi a gida, ya yi mota, ya yi jiki. Wannan duk falala ce ta aure. Muna gana wannan duk falala ce ta me? Falala ce ta aure. Na biyu kuma al-mujahidu fi sabilillah, wanda yake zuwa jihadi dan ɗaga kalmar Allah, shi ma Allah zai taimake shi. Sannan wal mukatab, da bawan da aka sa mai fansa. To ita wannan ba ɗazu da safe wata baiwar Allah sai ta rubuto ta tambaya mai ban tausayi cewa tana da miji, amma kafin ta aure miji ba ta san mazinaci ba ne, amma bayan ta aure shi ta gane mazinaci ne. Kuma illar zinan ma gidan ta, ɗakin ta ne yake kawo mata ya zina da ita, kuma har da cousin sister ɗinta yake kawo cikin ɗakin ya yi zina da ita. Kuma wannan cousin sister ɗin ta wannan mata ta shi, ta kuma mata aure ce. To akwai mutanen da suke zuwa su mata asiri, ko matan da suke maza asiri don su zina da su. Yanzu yawa daga cikin irin hadarin da muke shiga ciki, ‘yan matan da suke yin aure, wasu su ko su kira kansu ‘yan fim, ko su kira kansu irin matan da suke da ‘yanci. Yadda namiji yake neman mace har ma yi mata asiri don ya zina da ita, su ma haka suke neman maza masu kuɗi don su ba su kuɗi. Shi sa za ga yarinya tana fitowa ta yin aure, ta shiga ko harkar fim ko harkar wani abu, kawai sai ganta yanzu tana yi. Ta samu kuɗin da duk dangi su ba wanda ke da kuɗin. Sana'a me take? Ba sani ba. In kuma fim ɗin take, wata dattijuwa ta fito ta faɗa, ta ce ba a ba sama da 2,000 ko 3,000 ko 5,000. Ana samu kuɗin. Asiri ake a nemi maza. Sai ga wani mutum mai mutunci, mai daraja, ba wacce yake so sai ‘yar fim kaza, sai ‘yar rawa kaza, sai ‘yar waƙa kaza. An ji an mai asiri. Kuma wani abu da yaran suke yi yanzu, wasu a lokacin da kake cikin wannan alfashar da kai sai su ma bidiyo. Bayan an gama sai su turo ma bidiyon, kawo miliyan kaza, in ba haka ba kuma za a yi ma haka. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Wannan yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa na Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, a cikin babinsa na 28, ya kawo wata kissa da take nuni akan wani munin irin wannan asiri. Wani bawan Allah da ya kasance salihi mai da'a ga Allah, amma dalilin mutuwarsa wata mata ce ta so shi. Da ta so shi, sai ta aika masa cewa tana son shi, kuma tana son ya kawo mata ziyara, kuma wannan mata tana da miji. Ya ƙi zuwa, ta dage, ta nace. Har dai wani abokin sai Ahalinka su je su yi mata wa'azi, su gargaɗar da ita, ta kuma rabu da kai, ta kame da gare ka. Da ya tura aka mata wa'azin, da yake shaidani ya ce, sai ta ce, to yanzu na canja, da kai nake so ka kawo min ziyara, to yanzu ko dai ka kawo min ziyara da na sai ka kawo min, ko kuma ni zan kawo ma ziyara. Ai daga lokacin da ya gama ta fara zuwa gurin namiji, ai al'amura sun lalace. A ka'ida namiji ne yake zuwa gurin mace, ko waye shi, ko sarki ne shi, kuma in yana da mutunci ba zai taɓa yadda mace ta gurin sa ba, sai dai shi je gidansu. To ta ce ita za ta zo. Da haka da bai zo sai ta je, to kuma ta yi tana yin tsafi. Muna gane ha? To da je wannan tsafin, to kaga sai ta gama da wannan bawan Allah. Asirin ta masa sai ya kama hankalinsa. In ya ga asirin ya kama, sai sallah, sai ya nemi tsaron Allah. Muna gane ha? Da haka wannan mata ta ringa wannan gyara sihiri. In ta mai wannan gyara sihiri, ai maganin wannan sihirin da ruƙuya, da ruƙuya ta shari'a. Imam Baihaqi ya rawaito a cikin Dalailun Nubuwa cewa Aisha radiyallahu anha ta faɗa cikin kissar da Labid yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asiri. Da ƙarshe sai mala'ika Jibril ya zo masa da al-mu'awwidatan, ma'ana qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Annabi sallallahu alaihi yake karantawa. Kai daga baya ma Aisha tana karanta masa. Allah muna gane ha? Sannan iya daga cikin hanyoyin da za a yi maganin sihiri, bayan qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, malamai suka ce iya daga cikin abin da malamai suka ambata ne da za a yi ruƙuya da kawar da sihiri shine a karanta ayatul kursiyu da qul huwallahu da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Sannan sai a karanta ayoyin sihiri suke cikin Alqur'ani, irin ayoyin da ke cikin suratul A'raf daga aya ta 117 zuwa ta 122: wa wahayna ila Musa an alqi asa fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Za a iya karanta aya a cikin suratu Yunus da Allah madauki sarki ce da Fir'aun, ka zo mun da dukkan matsafi masani. Falamma ja'a as-sahara qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, har zuwa ƙarshe. Sannan za a iya karanta ayoyi a cikin suratu Taha: qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. To waɗannan ayoyi za a iya haɗa su, za a iya karanta su duka a zuwa a sha yana maganin sihiri. Hanya ta uku shine a yi amfani da magani wanda shari'a ta yadda a yi amfani da magani. Hanya ta farko, a ciro shi a lalata shi. Hanya ta biyu, a karanta ayatul kursi da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas da kuma waɗannan ayoyin da karanta cikin suratul A'raf da suratul Taha da suratul Yunus. Muna gane? A karanta su a sha da maganin sihiri. To hanya ta uku shine a samu aka magana malam barka. Wannan ƙaho yana maganin su. To kuma at the same time ƙaho yana maganin wato asiri, musamman idan an yi ba shi ne a jikinka. Wani gurin za ga amma asiri ne an riƙe ma gaba, wani an riƙe ma hannu ne, wani kuma ƙeyarka za a riƙe ma. To yin wato ƙaho a gurin yana maganin irin wannan asiri. Dala muna gane? Hanya ta biyar shine abin da Imam Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, ai amfani da ganyen magarya, ai amfani da ganyen magarya.
Ibn Battal ya rubuto cewa a cikin littafin Wahab ibn Munabbih, wasu malaman sun zo faɗa wannan sai su ce hadisi ne. To duk malamin da ya ce wannan magana hadisi ne, bai san hadisi ba. Wannan magana ce ta Wahab. Wahab yake cewa idan an yi ma sihiri, to sai ka ɗebo ganyen magariya guda bakwai. In ban manta ba, akwai littafi ɗan girin haka, al'ilaji na sihiri, wani kore ba na sihiri muslim ba, ɗan muslim muslim na ilaji ne na sihiri. Za a ga kawo wannan magana musamman a wurin mutumin da aka mai asiri ba zai iya saduwa da iyalinsa ba. Ai kusa da irin wannan asiri, za a ga kana da mata biyu ko uku, in ka je wurin guda biyu za ka kai namiji ne, amma ka je wurin guda ɗaya kuma sai ka kai ba namiji ba ne, kuma asiri ne. To za ka nemi ganyen magariya guda bakwai, sannan sai ka samu ka nike su a dutsuna guda biyu, sannan sai ka zuba ruwa a ciki, sannan sai ka karanta Ayatul Kursiyu a ciki. In karanta Ayatul Kursiyu, sai ka yi wanka da shi, sai ka sha. To wannan ma yana warware sihiri. Amma wannan mu gane cewa tajriba ce, ba nassin aya ba ne, ba nassin hadisi ba ne, tajriba ce. In aka ce tajriba, za ka iya yi yayi, za kuma ka iya yi bai ba. Ai kuma maganin asibiti ne yanzu kuna cuta iri ɗaya, misali wannan yana da ulcer, yana da ulcer, Allah ya tsare mu, sai ya zama an ba shi duk maganin da ba nasi ba ne, tajriba ce. Wani zai iya gwadawa ya yanzu ulcer, wani abu da ke mai maganin ulcer shine ya ci ayaba ƙwaya ɗaya da safe ya yi sahur, ba abin da zai same shi. Wani kuma a gada zai ci wannan plantain. Ana maganin ulcer da plantain. Ka daddatsa ta, ka zuba mata ruwa ta jiku, ka rinka shan ruwan, yana maganin ulcer. Ita kanta ka in ulcer ka bata zafi sosai ba, a toya ma ita ka ci. In ta yi zafi sosai, ka ci ta a matsayin ɗanya, duka tana maganin ulcer. Amma ta jirba ce, za ka iya yi daidai, wani in ya mai amfani ko ba lalle ba ne ba amfani. To ita ma wannan magana ta Wahab ibn Munabbih da ya faɗa, muna gane ba? Ita kanta wannan magana ta Wahab da ya faɗa, to ita ma a haka take. Muna gane? To ana magani da haka. Bin Baz ma ya yi fatawa da wannan, ya yi bayanin yadda ake maganin sihiri da irin wannan. To irin waɗannan hanyoyin da ire-irensu da su ne ake warware sihiri, amma ba a yi da abin da ake kira annushira ba. Annushira shine mutum ya ma asiri, kai ma kai asiri ka warware, to ya zama kafiri, ka zama kafiri. Kala muna gani wanda idan gobe Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu, za mu bayani akan nushira, za mu bayani akan, mun yi bayani akan nushira, da bayani akan hukuncin mai tsafi, kafiri ne ko ba kafiri ba ne, ana kashe shi ko ba a kashe shi. Wannan ba zai ɗauke mu lokaci mai yawa ba, sai mu ci gaba da yin tafsiri. Mun yi wannan bayani ne daidai mutane su samu wani ilimi da wa'ayi da wayewa. Allah mu sarki ya mana albarka a cikin rayuwar.